Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni da fatan kowa lafiya, masha Allah. Muna son ku yi like, ku yi partage sosai sosai inda kowa ya tafiya kowa shi hankali. In kana da traître baƙi, a maci amana ƙasar shi, maci amana al'umma. Wallahi ka zaka da baƙin mutum ka ƙare. Wallahi. Ya mutum da shi abin da suke nan suna réaliser babu gwamnatin da ya yi shi. A komi za su maida ku da hannunku ne, ya zamanto kuna cikin inci wanda ku ne za ku tuƙa tuwo duk wanda kun ga dama. Amma kullum ana son a ture muku wannan abu. Kullum ku kuna fuskanto shi, kuna cewa shi kuke so. Mu ma aza wai abin da ya faru Venezuela ya kamata shi ba 'yan Afirka sosai ilimi. Wallahi. Allah, Allah Ubangiji sauƙa, Allah ya sauƙa. Wallahi matsala baƙi guba ne fa, guba ne babba. Ta yadda rai ko guba ne baƙi, baƙi babba wallahi. Riban Allah nan sha su suka shi. Allah ya ba sa. Kai. Abun sauƙa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ran Allah baƙi bila'i nan. Kai kaka aka ce ya ana son a barka da gari, a barka da garinka, kai kaɗai ka ci gashin kanka, duk wata gida ma kai da arzikinka, amma ka kwammace kai dai a kama uban gida. Ha? Sabida me? 'Yan kuɗin da za a baka, ka mutu ka bar su. Ni, surtout in kana musulmai, musulmi, kai tsakaninka da Allah ka zo ka gaya ma Allah, ka sa duka al'umma cikin bala'i ka mutu. Ka an ba kuɗi ko? Allah. Kowa yana son shi dai a ce a haska shi a ce shi ne wane. Kowa yana son a haska shi a ce shi ne wane. Shi ne a president, ko ko shi ne a prime minister, ko ko shi ne a kaza. Shi dai a ce ga shi. A kira ka wa. Abin da haka yi, ko bakin shalaga an ka aje ka kai, kai dan Allah. Kai fatan Allah ya saka ma da lada da gidan aljanna. Wallahi. Kai. Baƙi, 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 baƙi bai ba. Allah ya samu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yawwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Jiya na yi wata bidiyo wadda nake cewa kar mu shagala da abun da suke faruwa a cikin Venezuela, mu ƙyale iyakokinmu haka na a buɗe. Sai gashi mun tashi da zancen an yi yunƙurin kashe mana shugaban ƙasa, shugaban ƙasa Ibrahim Traoré da Burkina Faso, shugaban Confédération du Sahel. Mu sa wannan abun a kanmu. Babu yanda za a yi waɗannan mutanen su bar mu lahiya. Kenan babu yadda za a yi a ce mu kuma mun koma mun kwanta. Allah shi ne yake kare mu. Mu ci gaba da addu'a. Kullum za su zo, kamar yadda shugaban ƙasa Ibrahim Traoré ya faɗi, shi ne a lokacin da za su zo su tarda mu tsaye. Sun turo 'yan koransu, amma dai sun tarda mu tsaye. A gobe ma za su tarda mu tsaye. Ku sani, idan suka ga waɗanda suke turowa ba sa iyawa, za su zo da kansu. A ƙarƙashin haka, lalle ya kamata ko da sun zo da kansu ya zamanto nan ne maƙabartansu, ba za su koma da rayuwa ba. Abin da mutane ba sa fahimta, waɗanda ba su fahimta ba, waɗanda ba sa son fahimta ba kuma daga cikin mutanenmu shi ne, mu ba ɗaya muke da Venezuela ba. Abin da ya faru a Venezuela cin amana ne. Abin da ya faru a Venezuela cin amana ne. Ya za a yi ƙasa irin Venezuela, wadda take da duka irin waɗannan makaman, a ce waɗannan makaman daga cikinsu an zo babu wanda ya yi ruri? Wannan shi ne abin da muke ce ma cin amana na farko. Da mutanen Venezuela za su saurare mu, da janarorinsu ya kamata su tuhuma su sa su gaba. Babu wanda ya kamata a ce ya tsere da vice president ɗinsu. Ya za a yi jirgi ya zo ƙasa-ƙasa ma, ƙaramar altitude, ya shigo a ƙasanku, a ce kuna da tous les matériaux de détection anti-aérien, amma kun kasa sanin cewa an shigo ƙasarku, har a yi opération a koma, har a ɗauki shugabanku a koma. Il faut se dire la vérité.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cap, jama'a, barkanmu da safiya. Wata sabuwa kuma. An gama da Venezuela, an nufi Burkina Faso. Allah kar ka ba su sa'a. Jama'a, an ƙara yin Jarabawa ko kuma an ƙara son a tashi da Ibrahim Traoré a jiya. Allah ya ƙara tsarewa, Allah kiyayewa. Abin daɗa an zo wurin, in ji mai kukan wanka, an zo gare mu kuma. An ƙara son a juya Ibrahim Traoré jiya. Wannan al'amari sai dai daɗa a yi addu'a daɗa Ubangiji ya Allah ka hauda mu kan makiya, Allah ka tsare. Kaftan Ibrahim Traoré yanzu karo ba adadi kenan. An tafi na 20 da wani abu, karo na 20 da wani abu ake magana kenan da ake son a mai juyin mulki. Allah na ƙetarar da shi. Ibrahim Traoré ya gaya ma 'yan ƙasar zai yi abin da za ya kafin lokacin sa yayi a sauke shi daga mulki ko kuma a hamɓarar da shi kan lokacin sa yayi. Duk abin da Allah ya ba iko ya ce ma 'yan ƙasar, shi ya san ba za a bar shi ba. Shi da kanshi ya gaya ma 'yan ƙasar ba zai rayu ba, ba za a bar shi ba, ko a kashe shi ko a sabke shi. Amma ya ce kafin lokacin a sabke shi yayi, ya yi fondation wa Burkina Faso, ya gaya ma 'yan Burkina Faso abubuwa da yawa wanda ko an sabke shi, ya ce suna nan bisa ra'ayinsu na babansu Thomas Sankara. Ya ce ko sun kashe shi, za a samu Ibrahim, za a samu Thomas Sankara guda 1000. Wannan saƙo ne da maimaici da Thomas Sankara ya kahin a sabke shi daga bisa mulki. Ya ce ma Turawan Yamma ko sun kashe shi, sun sabke shi daga mulkin Burkina Faso, insha Allah za a samu kamar Thomas Sankara guda 100 nan gaba. Kuma haka Traoré yake maimaitawa shi ma, ya ce ko an sabke shi, abin da yake gama 'yan ƙasar, a yi ƙoƙari kowa ya zama kamar Thomas Sankara na bayan shin nan. Don haka to Ibrahim Traoré ya taso da yara ƙanana, fondation yake ta yi, ƙananan sojoji da manya. Kullum tunanin shi da rayuwar shi ce bisa yake kowa ya zama kamar Thomas Sankara, kowa ya zama kamar Thomas Sankara. Shi ya ce ya san ba za a bar shi ba dama, amma zai yi abin da za ya kafin lokacin sa yayi na a sauke shi ko ya sabka, zai yi wa Burkina Faso iya bakin ƙoƙarin shi. Da wannan ne muke cewa révolution ya san shi daman ba zai dawwama ba, ba zai tsaya ba. Takon saƙa tsakaninka da ƙasashen yamma, America da France, to sai dai lokaci kowa ya yi nashi har Allah ya kawo lokacin da kuma zaka sauka. Shi dai daman mulki ba a dawwama a kansa, ko baka da makiya mulki ba a dawwama. Ka yi abin da za ka yi kafin lokacin ka ya sabka, ka taimaki talakawa, ka yi ma ƙasa amfani, ka gina al'umma, ka hau ɗora ƙasa bisa fondation wanda za a rabuwa da talauci da yunwa. Ko ka gusa, Allah ka wasu. Allah ka tsare mu Traoré mu, Allah ka kare shi. In kuma lokaci yayi na sauka kuma, za mu ɗauki kaddara, amma mun tabbatar cewa Burkina Faso za su maido wani kamar Thomas Sankara. Su kullum abin da suke kira jagoransu guda ne, gwaninsu guda ne, Thomas Sankara. Ko wani ya gusa, Allah kawo kamar shi. Allah kuma ya maido musu kamar shi. In ma wanga ya gusa, shi ma ce bai san a samu wani irin wani, a samu kamar Thomas Sankara. Yanzu dai wannan an yi ishuyo ba ta yi nasara ba. 'Yan ƙasa sun hito sun yi goyon baya kuma sun nuna cewa duk wanda ya sabke Ibrahim Traoré za a samu babban matsala, ba za su yadda ba, ba za a zauna lafiya ba Burkina Faso. Duk da kiraye da 'yan gwagwarmaya suke yi na duniya gaba ɗaya, kar a sabke Burkina Faso, a sabke Traoré, kar a kashe Traoré, Turawan Yamma ba za su bar shi ba. Turawan Yamma ba za su bar révolution ya yi mulki ba, sai sun kawo ƙarshen shi. Ubangiji ya Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu ƙasashen mu, ka ba mu zama lafiya.
Coup d'État échoué au Burkina Faso. An yi yunƙurin juyin mulki ƙasar Burkina Faso, amma alhamdulillah ba a samu nasara ba. Yau 3 ga watan 1 2026 an kai yunƙurin kifar da Kapitan Ibrahim Traoré, amma da gudunmuwar da wannan jan namiji yake badawa, wato Kwamandan Yabre, coup d'État ba ta yi nasara ba. Alhamdulillah, Kwamandan Yabre, Allah ya ƙara tsarewa. Muna jinjina ma jami'an tsaro na Burkina Faso, wato gungun sojoji masu biyayya ko kuma in ce makusanta tsohon shugaban ƙasa wato Damiba, sun kai yunƙurin kifar da Kapitan Traoré. Gudunmuwar da wannan bawan Allah ya saba badawa, duk wata kudeta da kaga ba a yi nasara a Burkina Faso ba, Kapitan Yabre shi, ko in ce Kwamandan Yabre shi ne ya taka rawa a zo a gani. Ko yanzu bai yi wata wata ba, suka tashi suka ba da gudunmuwa, an ka kawar da wannan yunƙurin juyin mulki. Allah ya tsare mun AES. Amma insha Allah ku jira mu daga nan zuwa safe za ku ji cikakkun labaran.
Activé. Aujourd'hui, c'est le combien ? Le 3 janvier l'an 2026. Nous sommes aujourd'hui sortis pour la veille citoyenne Comme d'habitude, soutenir le capitaine Ibrahim Traoré. Aujourd'hui, nous avons appris encore qu'il y a des tentatives de coup d'État à Ouaga. Nous sommes à Houndé. Ceux de Houndé sont sortis pour également porter les soutien au capitaine Ibrahim Traoré. Nous n'allons pas, jamais, nous n'allons pas baisser les bras pour la veille citoyenne. Nous sommes toujours activés, en alerte. Chaque fois qu'il y a une information concernant cette histoire, on est debout, on est prêt à se défendre. Le peuple burkinabé est toujours prêt. Nous lançons ce message, dit à tous les ennemis du Burkina Faso, tous les ennemis de l'AES, qu'ils fassent attention, que nous sommes prêts aujourd'hui à défendre encore notre pays, le capitaine Ibrahim Traoré et ses
Patrouille la mort! Patrouille la mort! Merci, camarades!
Seule la lutte.
Les ennemis de la nation! Les ennemis de capitaine Ibrahim Traoré! Les ennemis de l'AES! Honneur!
Au peuple!
Victoire!
Au peuple!
Pouvoir!
Au peuple!
Tout le pouvoir!
Au peuple!
Lara!
Ansara!
Lara!
Ansara!
La patrouille la mort! Merci, camarades!
Seule la lutte libère.
Merci.
Merci.
Ouais.